Uwa ba abin wasa ba ne. Uwa ita ce take sadaukar da rayukanta da jin daɗinta da duk wani abin da ta mallaka domin 'ya'yanta su ji daɗi. Uwa ita ce wacce take hana idonta bacci domin ɗanta ya bacci. Uwa ita ce wacce take iya haƙura da abinci da kwana da yunwa domin 'ya'yanta su ƙoshi. Uwa ita ce wacce take iya haƙura da ƙishi domin 'ya'yanta su ƙoshi da ruwa. Uwa ita ce take iya sadaukar da duk wani jin daɗinta domin ɗanta ya samu lafiya. Uwa ita ce take iya tsayawa wa ɗanta a sadda kowa ya watse. Mutane da dama suna gane amfaninka ko kuma suna janyo ka ne su amfana da kai a lokacin da ka zama wani abu. Amma ita kuma uwa tana neman ka ne a sadda kowa ya watse. Ita kaɗai ta take cewa nawa nawa ne, ɗana ne, ko da ko ya fi kowa lalacewa. Ba kuma tana goyon bayan lalacewan shi ba ne, sai don kasantuwar ba zai yiwu hannunka ya riɓe ka yar ba. Da dama za ka samu iyaye suna fama da 'ya'ya wa'inda za ka same su sun kauce hanya. Kaga kowa ya cire hannu a kansu. Uba ya ce ba ruwana da kai. Yaya ya ce ba ruwana da kai. Kowa ya ce ba ruwana da kai. Ita kuma uwa ta rungume shi ta ce nawa ne, dan ba yadda ta iya. Da dama za ka iya jin cewa an wayi gari uba ya kori ɗansa daga gida, amma ba za ka taɓa jin labarin uwa ta kori ɗanta daga gidanta ba. Ko da kuwa sun yi kace-kace, ta yi faɗa, ta zazzage shi, daga ƙarshe za ta fara neman sa an jima da kuma ajiye mishi abincin da zai ci, ta ce wannan na ɗana ne. Duk duniya ba wanda zai maka wannan sadaukarwa in ba uwa ba. To shin wani irin jin daɗi ne muka tanadar wa iyayenmu domin ganin mun maye musu gurbin wahalhalun da suka yi a kanmu? Ko shakka babu, babu wani haƙƙi da yake da wahalar saukewa irin haƙƙin uwa. Domin kuwa haƙƙinta ya rataye ne tun daga farkon rayuwarka har zuwa lokacin mutuwarka. Shi yasa za mu ga a cikin hadisi da kuma cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar mana da haƙƙin iyaye baya ƙarewa har bayan mutuwarsu. Da dama za ka ga Hausawa suna cewa idan har kana da iyaye, fatanka shine ka rabu da su lafiya. Daga lokacin da suka rasu shikenan, idan mutum ya rabu da su lafiya yana tsammanin shikenan ta ƙare, kuma yana tsammanin ya cika duk wani abin da Allah yake buƙata. A'a, har yanzu Ubangiji Subhanahu wata'ala yana buƙatan ka biya, suna bin ka bashi. Har yanzu iyayenka suna bin ka bashi ko da bayan sun mutu. Kuma wannan bashin ya ma fi girma fiye da a ce suna raye, shine yi musu addu'a. Da dama za ka samu ‘ya'ya ba sa yi wa iyayensu addu'a. Babban tukuicin da za mu wa iyayenmu domin me ba mai gurbin wahalhalun da suka yi da mu a rayuwa, to shine yi musu addu'a bayan sun mutu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Ubangiji, ka musu rahama kamar yadda suke rene ni ina ƙarami. Ubangiji Subhanahu wata'ala saboda girman haƙƙin iyaye sai ya haɗa haƙƙinsu da haƙƙinsa waje ɗaya. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai ce wa bil walidaini ihsana. Kenan Ubangiji ya yi hukunci ya kuma yi wasici kan cewa kar a bauta wa kowa sai Allah, sannan kuma a kyautata wa iyaye. Kaga kenan daga haƙƙin Allah sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye. Duk lokacin da mutum ya cika haƙƙin iyaye ya kuma yi watsi da haƙƙin Allah, to Allah baya buƙatan wannan haƙƙin. Duk lokacin da ka cika haƙƙin Allah kuma ka cika haƙƙin Allah, ka yi watsi da haƙƙin iyayenka, Allah baya buƙatan haƙƙin da ka bashi, domin sai ka haɗa duka biyu sannan Allah zai karɓa. Dole ka ba wa Allah haƙƙinsa, dole ka ba wa iyaye haƙƙinsa. Abin nufi nan, idan baka gane ba, da za ka kwana sallah, ka kwana azumi, ka kwana hajji, ka dinga zuwa hajji duk shekara, sannan ka dinga fitar da zakka, duka wannan ba haƙƙin Allah ba kenan da sauransu. Ka dinga azumi duk a wato shekara na Ramadana, duk ba wannan haƙƙin Allah ba ne? To duka wannan ba zai amfanar da kai komai ba idan har iyayenka ba su zamanto abin ƙauna da jin ƙai ba a wajenka. Domin me? Allah ya haɗa haƙoƙin ne guda biyu. Dole in ka sauke haƙƙin Allah, sannan idan kana so Allah ya saurare ka, sai ka sauke haƙƙin iyayenka. Mutane nawa ne da dama yau suke iya taimakon iyayensu a bayan sun tsufa?
Babban lokacin da iyayenmu suka fi buƙatan attention namu da lokacin da suka fi buƙatan taimakon mu shine lokacin da suka tsufa. Shine lokacin Allah yake cewa imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ya ce lokacin da girma ya same su, Allah ya ce to karka yadda ka ce masu uffan, karka yadda kai fito na fito da su. Allah ya ce in zaka faɗi magana, ka musu magana mai daɗi. Ko da sun tambaye ka wani abu da suke buƙata babu, Allah ya ce ka mayar musu da amsa mai daɗi. Da daman mu yau mun samu feluwa game da haƙoƙin iyaye. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara da wani zamani da zai zo wanda yake da alaka da ƙarshen duniya, inda ya ce abubuwa guda biyu za su tozarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa haƙoƙin iyaye za a yi watsi da su, ba za a dinga bayar da su ba, kuma ba za a dinga cika su ba, za a yawaita saba wa iyaye ƙarshen duniya. Haƙƙi na biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zumunci. Zumunci zai lalace a ƙarshen duniya. Duk wanda ya yi watsi da irin wa'innan haƙoƙin guda biyu, ko shakka babu yana cikin fushin Ubangiji har ran da zai haɗu da Allah, kuma zai ci gaba da ganin musifa a rayuwarsa har lokacin da zai haɗu da Allah. Kamar yadda Allah ya ce fa hal hasaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi, Allah ya ce wa tuqatti'u arhamakum. Allah ya ce ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ama absarahum. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa'inda suka juya baya har aka samu matsala, zumunci ya lalace, Allah ya ce na tsine musu albarka. Ka san ma'anar tsinuwar Allah? Shine ba za ka taɓa gyaruwa ba har abada. Idan Allah ya tsine maka, to ya riga ya cire hannu akan ka, har abada ba za ka gyara ba. Abin da ya kamata mu gane game da haƙoƙin iyaye shine ƙoƙarin ganin a matakin da Allah ya bamu da muke da shi na rayuwa, a wannan matakin mu musu abin da za mu iya musu a wannan matakin. Al'amarin da muka gagara saboda ba mu da iko, Ubangiji ba zai tambaye mu akai ba. So da dama za ka iya wayan gari ka ga mutum yana da iyaye kuma gashi suna buƙatar taimako, sai ce wai shi abin da yake samu ba su ishe shi ba, bare kuma ya taimaki iyayen nashi. Daga nan sai ce ai yana jira sai ran da Allah ya buɗa mishi sannan ya taimake su. A yayin da su kuma ɗan abin da suke da shi ne suke haƙura su baka. Ana iya wayan gari uba ya faɗi ya mutu, ya bar uwa da yara guda bakwai. Wannan yaran guda bakwai, ita kaɗai za ta faɗi ta tashi, ta yi alale, ta yi ƙosai, ta yi masa, ta yi wankau, ta yi wanke-wanke, ta yi shara, duka ta samo ɗan abin da za ta samu ta ciyar da wayannan yaran, ta sa su a makaranta boko da islamiyya, har Allah ta'ala ya taimaka, da ikon Allah da taimakonsa yaran su gama karatu. Suna kammala karatun nan kuma yanzu in aka wayi gari ko yaran kowa ya samu abin yi, sai kuma a zo a wayi gari su bakwan gaba ɗaya sun kasa ɗaukan nauyin ita uwar ƙwaya ɗaya. Hatta asibiti idan za a kai uwar, sai an je an bi ana karo karo, ana cewa wane ya bayar, wane ya bayar. Ba wanda zai iya volunteer shi kaɗai ya ɗauki nauyin uwar ko ya mata abin alkhairi, sai ya watsi da lamarinta. Shin wannan al'amari ya dace ya zama haka? Ku dubi da wannan hoton yake nuna mana halin da iyaye suke ciki, yake fassara mana makomar ‘ya'ya a yau. Ku dubi wannan hoton. Ku dubi irin sadaukarwar da wannan mahaifiya ta yi saboda ruwan sama. Na taɓa karanta a wani kissa, wani labari, cewa wata rana an tura wani yaro makaranta. Da aka tura shi makaranta, sai ruwa ya mashi duka a hanya, inifon nashi ya jiƙe, jakan makarantansa ya jiƙe. Yana dawowa gida sai ya haɗu da yayan shi. Yayan na ganin sa sai ya hantare shi, ya ce kaga wawa, ana ruwan sama, madadin ka fake sai ka shigo cikin ruwan, salon mura ma ya je ya kama ka. Ya zazzage shi. Yana shiga cikin gida ya haɗu da mahaifinsa. Mahaifin ya ce kai ko wani irin mashiririci ne, ana ruwan sama ba za ka iya fakewa ba, ka taho cikin ruwa, salon kaza sa kaza ya same ka. Ya faffada mashi magana. Wallahi yana zuwa yana haɗuwa da uwarsa, kawai sai ta rungume shi, ta cire mai rigar, ta canza mai wani, ta samu wani bargo ta sa mai, tana Allah sarki, ka duba yadda ruwa ya jiƙa min yaro na, kaza kaza. Ta bi ta shiga damuwa, amma dai baka jin ciwo a jikinka ko yaya, kana jin sanyin ko baka jin sanyin? Uwa kenan. Wallahi ita ce kaɗai kowa zai watse ya baka, ita kuma ta tsaya maka. Ya cancanta mai watsi da haƙƙinsu. Idan kana da halin kai mahaifiyarka Makka, ka kai ta. Idan kana da halin gina mahaifiyarka gida, ka gina mata. Idan kana da halin Siya wa mahaifiyarka mota, ka siya mata. Duk wani abin da ake yi na jin daɗi wanda a da ba su same shi ba saboda ba su da shi, yi ƙoƙari yanzu ka maye musu gurbin wannan abin. Domin me? Da daman su ba sa tsawon lokaci da mu sun mutu. Ɗan wannan lokacin da za su tsaya tare da su, za su tsaya tare da kai, ka kyautata musu a ɗan wannan yanayi. Da daman mu da zaka je ka koma tsakaninmu da iyayenmu, la tadruna ayyukum aqrabu lakum naf'a. Da daman iyaye da wahala a irin iyayen da kake da shi ku ƙara shekara 10 da su suna raye. A ɗan wannan lokacin ya kamata ka kyautata musu domin ka sami yardan Allah. Yan uwa, mu kyautata ma iyaye domin mu sami yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace.